Matsoraci baya zama gwani. Akwai wani zazzafan comedy interview wanda na tanadar wa wannan shugaban namu mai ci akan wannan sabuwar interview nan da aka yi da shi, wanda yake cewa talakawa sun sha yunwa da waye. To zan masa wani comedy interview zazzafa kamar yadda ya faɗi zafafan maganganu akan talakawa. To ni ma nan zan faɗi zafafan maganganu akan wa'annan abubuwan da ya faɗa. Duk sai na ƙure shi ƙut kamar yadda kuka san da na saba ƙure shi. Yawa, matsoraci baya zama gwani. Yawa, gurbin ido ba idan ba ne ba. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba bai gane ba. Sannan zan yi amfani da wannan damar na yi wata sanarwa akan 'yan YouTube. A mutane na waɗanda suka san ni already a YouTube za su ganni na yi shiru, na daina ayyuka a YouTube. To wannan shekarar ne ga baki ɗaya TikTok ne zo ya ɓata min lokaci. Wallahi tallahi abin da ya sa kenan na daina yin ayyuka a YouTube. YouTube da kullum ta Allah sai na saka musu abubuwa aƙalla ƙwaya shida, aƙalla ƙwaya shida ko bakwai kullum. Amma yanzu gaba ɗaya TikTok ya zo ya riƙe ni. To 'yan YouTube, ku kwantar da hankalinku, wannan shekarar da za mu shiga ta 2022, afwan, 2023, in Allah ya yarda gaba ɗaya YouTube zan ta yawa ayyuka. TikTok ɗin ma ba zan daina mai ayyuka ba, amma YouTube sai na fi masa ayyuka. Saboda abin da nake so na gaya muku, kamar yadda na taɓa yin wata sanarwa, to sanarwar nan tana nan. Kowane sati in Allah ya yarda sai kun ga wani zazzafan comedy na cikakke, ba wai irin wai local comedy ba, cikakken comedy sai kun gan shi ƙwaya ɗaya insha Allah a kowane sati. Na gode, na gode.